Hai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi kullun siyasar Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran ko, ƙara rikitar mana da tunaninmu take. Kullun ƙara rikitar mana tunaninmu take. Wallahi yanzu Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran ko, ta gama da duniyar Turawan nan. Ta riga ta gama da su, ta riga ta shiga ƙarƙashin ƙasa, ta gama sare musu ƙafofinsu gabaki ɗaya. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wallahi kullun sai Allah ƙara ƙara ɗaura su yake akan Yahudawa nan da Turawa nan da munafukan musulman nan. Jama'a, kun san me yake faruwa a Siriya? To kwantar da hankalinku. Siriya kwanan nan za ta dawo hannun mazaji. Siriya kwanan nan za a je a kwato ta. Siriya kwanan nan ko shugaban ƙasar ya yi mubaya'a ko kuma a zo a ci shi da yaƙi a ƙwace shi. Ko ya mubaya'a ya bi kafa ya rissina, ko kuma a zo a ci shi da yaƙi, saboda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nan ta shirya muƙawamau, ko kuma in ce dakarunmu, dakarun musulunci, daga Iraki ne, daga Lebanon ne, daga dukkan ƙasashen duniya, daga Afghanistan ne, daga Pakistan ne, daga ina ne, suna nan an gama shirya su. Kuma sannan aka tura shugaban ƙasar fa ya shirya, ko ya miƙa wuya, ko kuma a zo a karɓi ƙasar, ko kuma ya bijire wa Turkiya, ko kuma ya bijire wa ƙasar Yahudu, ko kuma yana ji yana gani a zuwa hukuntar da shi. Kuma wallahi dududu yaƙin ya daɗe yi sati ɗaya. Dududu ya daɗe ya sati ɗaya. Ubangiji Allah ya ƙara Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, daraja da girma da kuma ƙarfi a duniya. Ta gama da ƙasashen Larabawa wallahi, sai dai wasu ƙasashen, amma ba dai ƙasashen Larabawa ba. Ta riga ta gama da su. Ai tun da na ga ta ci Masar, tun da na ga ta ci Masar, ta ci Jordan, ta ci Saudiya, ta ci Yemen, ta gama da ƙasashen Larabawan nan, na tabbatar da cewa Siriya a tafin hannu take. Yanzu gashi shugaban ƙasar ya fito sai kame kame yake. Gobe ya ce ƙasar Isra'ila ta fita daga cikin ƙasar, gobe ya ce bai yarda da mamayar ba, bayan sun riga sun yi mamaya sun gama da ku tun farko, sai yanzu ne za ku yi magana? Wallahi wahala ya gani, saboda ya tabbatar idan bai fita daga bayan ƙasar mamaya ba, to fa yana hannu ne. Saboda in ya ce wai Turawa, in ya ce wai American zai riƙe ko kuma ya riƙe ƙasar Yahudu, to bai da ƙasa. Ita dama American ta riga ta zame, tintini ta riga ta zame, ta zame. Roƙon Iran take yi ma a yi sulhu, roƙon Iran take ma ta haɗa hudda da ita. To uwarku ƙasar America ma tana bin Jamhuriyar Musulunci akan asasanta ta yi sulhu, a yi mu'amala, barantana ƙasar Yahudu. Ƙasar Yahudu mice ce ita daman? Wace ce ta tsaya mata? Wace ce gadarar ta? Wace ce ƙarfinta? Ƙasar American ce. To kafar ƙasar American ɗin ma rissina wa Jamhuriyar Musulunci take yi a zamanin yanzu. Alhamdulillah, yan uwa, da Allah dage da addu'a. Wallahi kullum mu muke nasara. Yau Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci abin da muke ganin kaman ba zai yi ba, kaman zai yi, kaman ba zai yi ba. Yanzu ga baki ɗaya ƙasashen Larabawan nan ga baki ɗaya hannunta take, a hannun suke. Ƙasar Yahudu kuma sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi an riga an gama da ita, an riga an gama da ita. Yau ƙasar Siriya zuwa take tana cire tutotin ƙasar Turkiya, tana koran sojojin Turkiya. Yau ƙasar Siriya tana zuwa tana cewa ƙasar Yahudu duk inda ta san ta karɓa ta fice. Tana cewa ƙasar American ta fice. Dama ita shi already sarkin tsoro ga baki kuma ga tsoro, farar kura, wato Trump, shi tuntuni ma ya ce dama zai janye, tuntuni ya riga ya ce zai janye. Kuma a yau shugaban juyin juya hali, wato na Iran, ya fito ya ƙara jaddadan cewa nan da 'yan kwanaki kaɗan, nan da 'yan kwanaki kaɗan, nan da 'yan kwanaki kaɗan, ƙasar Siriya an riga an gama da ita, ko su yi baya'a ko kuma a ci su da yaƙi. Kuma an riga an ci su da yaƙi, tunda aka riga aka karɓi Masar, aka karɓi Jordan, aka karɓi sauran ƙasashen nan gabaki ɗaya. Yanzu mu baya suke da Iran, saboda ta riga ta, wallahi ko ana so ko ba a so, wallahi ta zama jamhuriyar musulunci. Duk ƙinka da Allah, ƙinka da addinin musulunci, wallahi jamhuriyar musulunci ta ci sunanta na jamhuriyar musulunci. A yau ƙasar America ce take rissala mata. A yanzu haka magana nake muku, sati ba za a yi ba ƙasar Turkiya kai sun riga sun, wallahi hawan Trump ya riga ya rikitarwa da Turawan nan hankali, ya rikitarwa da Yahudawan nan, musamman Yahudawan nan, ya rikitar musu da tunaninsu gabaki ɗaya. Watan ne yanda suka yi tunanin zai zo, sai ya zo musu a sama. Sun yi tunanin zai zo a sama ne, sai ya zo a ƙasa, saboda ya san me yake tunani, kuma ya san wace ce ƙasar Jamhuriyar Musulunci, kuma ya san su waye ne ƙasashen da suka sashi a gaba, kuma ya san da cewa idan yayi sake, ba wai ya rasa welfare ba, a ƙasar American ɗin ma sai ta zama abin tausayi. To gwara su tsira da ƙasar American ɗin. Shi yanzu Trump ƙoƙari yake ya tsira da ƙasar American ɗin, ba wai ya tsira da welfare ba. To kaga mutumin da yake so ya tsira da ƙasarsa, ina shi ina wata ƙasa? Yanzu Jamhuriyar Musulmi a ƙasar mamaya ta rasa ina za ta kama. Duk inda take tunanin za ta kama ya riga ya kubuce mata. Duk ƙasashen da take wa barazana, suke tsoronta, suke waye ɗinta irin na da, yanzu su suke sa in sa da ita, kuma suke ƙoƙarin cewa su yi fito na fito da su duka. Kuma wace ce? Jamhuriyar Musulunci ce. Kuma duk lokacin da ta yi wannan abun babu wanda ya sani.
Alhamdulillah jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi addu'o'in da muke yi Allah yana karɓa. Addu'o'in da muke yi Allah yana karɓa. A ci gaba da addu'a kuma a yi sharing ɗin wannan bidiyon. Wallahi kar mu yi tunanin cewa an kai hari nan, an kashe nan, an kashe nan. Ƙasar Yahudu ba komai bace a yanzu. Wannan sabuwar shekaran ba za a yi wata 3 ba sai kun ga gabaki ɗaya komai ya zama normal. Wallahi su za a zo a dinga ci da yaƙi, saboda sun hango masifar. Su kansu yanzu sun rasa ina za su sa kansu, sun rasa ina za su kama. Alhamdulillah, shi yasa ta ko ta ina suke shirya wa Trump ɗin maƙarƙashiya su sanya da za su yi su karɓi mulkin, kuma abin ya gagara. Allah mun gode maka.